Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a cikin littafinmu Zaman Kanta Take. Ki buɗe ɗakin can na uwarki ki share ki zauna, kar ki ƙara shiga gurin da 'ya'yana suke, kar ki shafa musu aljanu. Nimra ta ce daɗin mutuwa ta san gidan uban kowa, inda ta je ke ma za ki je, ita ba a gorinta. Tana gama faɗar haka ta saka ƙafa ta fice cikin gidan. Nimra da sauri ta juyo ta washe baki ta ce, Fadila, kwana da yawa kin ɓuya, ƙawata kenan, ke ce kika ɓuya, yanzu dai ina za ki? Nimra ta ce tab, kar ma ki ce za ki raka ni, domin yau ko ni ko Uwani har yanzu fa bata bani kuɗina ba, ta cinye, to wallahi kwabo na ba zai yi ciwo ba a gurinta, dole ta yi min aman kuɗina. Tab, wallahi ba za ta bayar ba, ke baki san ba ta biyan kuɗi ba idan ta ci, kin gan ni nan zan je gurin Anty Karima na kula da yaranta. Nimra ta ce tab, ai kuwa wallahi idan tana ci tana zaunawa lafiya, to ni nawa babu zaman lafiya. Me ya faru, ba ta da lafiya ne? Nimra, yanzu haka rayuwa za ta kasance, a ce sai kana da hanya a ƙasar nan za ka samu aiki, a dinga cewa shugabanni mugaye ne, ashe kuwa mugun ƙasa ne. Anty Karima ta samu ofa ta teaching, to wallahi mutumin nan ya siyar kuma ya ce ta kai shi duk inda za ta kai shi, cewar Fadila. Nimra ta ce wallahi talaka baya samun aiki sai mai tsananin rabo, gwamnati na iya bakin ƙoƙarinta amma na ƙasa da ita mugaye ne. Ni aikin da na je nema ƙarshe wallahi Allah nema suka yi su kashe ni, saita ni suka yi da bindiga. Ikon Allah Nimra, ke da ko sakandare baki gama ba, wa zai baki aiki? Fadila, ina da experience sosai wallahi, kuma kin ga ina da fahimta. Kaf cikin aikin da ake bamu a makaranta ba excellent ake saka min ba, Nimra ta faɗa tana zama akan wani dutse. Fadila ta ce wanne kamfani kika je? Ke ba mamaki su kira ni wallahi, kamfanin man fetur na je na SD. Zaro ido ta yi ta ce na shiga uku, ke fa ba ƙananun mutane ne suke zuwa wajen nan ba, da halaccin har Alhaji Sahir ɗin na gani wallahi. Fadila ta ce ke Nimra, ban san ki da ƙarya ba, mutumin da baya zama a gurin nan daga wannan ƙasa sai wannan ƙasa, saboda haka fa ake cewa baya zama da matarsa ɗaya. Wata uwar harara ta galla mata ta ce zan faɗa miki ƙarya ne? Wallahi na gansa, ke ga yadda kika san ba tsoho ba, ashe da ina ganin an nuno shi a TV gyaran kyamara ne, ashe ba haka ba ne, amma fa wallahi babba ne sosai, ke aure ma fa zai ƙara, cewar Fadila. Dariya Nimra ta yi har da riƙe ciki ta ce aure kuma, wannan zai aure wace budurwa ce za ta aure shi, sai dai tsohuwa amma ba dai yarinya ba. Fadila ta ce ni daɗina da ke sakarci, to wallahi ko 'yar shekara 10 zai iya aura da kuɗinsa fa. Lalle kar ki mamaki wacce ya aura mun girme ta. Tab, kin gani na tafi, bani da alaƙa da wannan zancen. Can ta matse mai, ba shi da mutunci, idan kina yi mai magana da ƙyar yake amsawa. Ke kin ga isar da yake da kansa kamar ƙwallon giginya. Dariya Fadila ta yi ta ce ba ki da dama ƙawata, kin ga na yi nan yau Uwani za ta ga rashin mutunci, idan kin ji ana nema na ki ce ina police station, ta faɗa tana tafiya. Girgiza kai Fadila ta yi ta ce gaba da tafiya. Nimra ko kafin ta ƙarasa gidan Uwani ta haɗu da kazarta da 'ya'yanta, da sauri ta bi ta tana so ta kama ta, da ƙyar ta kama ta, ta kwashe 'ya'yan tas guda bakwai ta saka a gyalenta ta fara tafiya tana farin ciki. Kai tsaye gurin mai sayar da kaji ta je. Manu, ga kaza nan, nawa zaka siya? A'a, yau manya ne suka zo mana, ya faɗa yana kallon ta tare da washe baki. Nimra haɗa rai ta yi domin ita so take ya siye kazar nan, ba ta son wasu banzayen maganganu. Ɗaukar kazar yana cewa wannan ba wani maiƙo za ta yi ba, kin ga bata daɗe da haihuwa ba, ba ta da mai a jikinta, ba wani maiƙo za ta yi ba, amma idan har zan haɗa da ke to na san sai kin fi wa'incan kajin maiƙo da daɗi. Haɗa rai ta yi ta ce ba na son maita, ba ni abuna, wataƙila maitar nan da ake cewa ana siya ka siye ta ta aniyar ka ta bi ka, ni ba adda ba haka kurum ka ce sai na fi wa'incan gasassun kajin can maiƙo, wallahi ba ni kazata, kar ka je ka lashe ni, zan sayi 15,000, ya faɗa yana kallon ta tare da ƙurawa ƙirjinta ido. Gabaki ɗaya yarinyar duk lokacin da ya ganta ƙarfin hali yake, komai nata yayi kyau, dan dai ya san ta samu tarbiyya ne, amma da tuni ya daɗe da ɗanɗana ta, amma bari ya gwada sa'arsa tunda matan yanzu kwaɗayin son abin duniya shi suka sa a gaba. Manu Manu da sauri ya ce na'am. Aniyar ka ta bi ka, wannan kajin sun fi haka, idan ka sayi 18,000 na siyar maka, zan baki 30 ma idan har za ki yarda na sha wannan kindirmon naki, na san zan samu madara mai kyau. Nimra ta ce maka an ka yi ina sayar da fura da nono?
Manu ya kalli gefe da gefen sai ce, ba haka nake nufi ba, ke ba ke da wayewa wallahi. Kin ga wa'annan kajin, sai ki dinga idan dare yayi ƙarfe 10 mu haɗu a bayan layinmu wajajen wannan gonar, sai ki bani nonon ki na sha. Da sauri ta karɓi kazar ta ce, Allah ya isa, ce maka aka yi ni 'yar iska ce sai ka ce wata wacce ta haihu? Allah ya isa wallahi. Tana faɗa tana tafiya ranta duk a ɓace kamar wata zarariya haka ta dinga magana tana share hawaye, domin a ganinta ya raina ta, ita ba matar aure ba kuma ba wacce ta haihu ba, ya ce ta bashi nono don ubansa za ta bashi, wataƙila asiri zai yi tunda an ce mahauta suna asiri. Sosai take tunanin zuci har ta zuciyarta, domin ita har ga Allah ba san namiji na shan nono ba, ita gani take yi sai yara su suke sha, su ma da zarar an yaye su shikenan. Wajen wani ta je suka yi ciniki ya bata 19,000, ta sayar mai ya bata kuɗinta, ta ciro 10,000 ta ta saka a rigarta ta ci gaba da tafiya, bata tsaya ko ina ba sai ƙofar gidan Uwani. Shiga gidan ta ce, assalamu alaikum. Haɗa rai ta ce, da me kika zo? Ina jin ki. Ungo 9,000 ki haɗa min a cikin wannan kuɗin. Da sauri ta tashi ta ce, yauwa 'yar gari, kin ga shikenan, idan kuɗin ki ya kai kamar 100,000 sai na baki, sai ki ga kamar kyauta na baki. Nimra ta ce, haka ne wallahi, zuwa gobe zan ƙara kawo miki. Ikon Allah, kuɗin kayan ɗaki kike tarawa, cewar Uwani. Nimra ta ce, eh wallahi. To Allah ya kawo tsaye, amin, ta ce ta fita. Sai da ta yi nisa da gidan Uwani ta zauna ta yi dariya, gaskiya ta yarda Uwani macuciya ce, wai 100,000. Dariya ta yi ta ce kuɗin kazarta ne. Ci gaba da tafiya ta yi ta shiga cikin gida, aka kirawo ana kiraye-kirayen sallar la'asar. Ɗaukan buta ta yi ta zuba ruwa ta shiga bayi ta kama ruwa, bayan ta fito ta ɗaura alwala. Shiga ɗaki ta yi ta tada kabbarar sallah. Umaima ce ta ce, ikon Allah, mama kin ga Nimra ko sallama ba ta yi mana ba ta shigo. Ina za ta yi mana sallama tunda ba ta san darajar ta ba? Idan ta idar ga kayanta nan ta ɗauka ta kai can ɗakin, tunda gani ake yi ina cutar ta, gwara mu raba hanya da ita. Na san ba ta ƙasa na, cewar Hafsatu. Fatima dariya ta yi ta ci gaba da danna wayarta da sabon saurayinta ya kawo mata. Nimra tana idarwa ta ce, kuturu da kuɗin alkaki sai na ƙasan kwano. Ni yanzu na fi ƙarfin wannan abincin naki wallahi. Tana gama faɗar haka ta fita ɗakin mamanta ta buɗe, lokaci ɗaya hawaye soma sintirin fuskarta. Komai yana nan yadda yake. Gyarawa ta yi ta kwashe kayanta da suka fito mata da shi. Zama ta yi ta ci gaba da kuka sosai, kewar mahaifiyarta ya dawo mata sabuwa fil. Tun lokacin da aka ajiye gawarta a inda take zaune har aka kirawo sallar magrib tana zaune a ɗakin. Tashi ta yi ta ɗolo alwala ta fito, gabaki ɗaya ji take gabanta na faɗuwa, ta rasa dalili, ba wai don tana tsoron zaman ɗakin mahaifiyar ta da ta mutu ba, a'a kawai ta rasa dalili. Ta da sallah ta yi, bayan ta idar ta zauna har aka kirawo sallar isha. Tana idarwa ta ciro kuɗin nan ta fita, ba wanda ta yi wa magana, su ma ba su yi mata magana ba. Gidan mai abincin 'yan gayu ta shiga, tun daga soro take jin ƙamshi yana dukan hancinta. Shiga ta yi tana sallama, amsawa ta tana cewa, a Nimra yau ke ce a gidan nan? Da yake ta yi mata aiki daga baya sai ta daina zuwa, tana zuwa tana taya ta aikin abinci. Nimra ta ce, eh wallahi anti ni ce, ya su Mimi? Mimi tana nan gidanta wallahi, ta ma kusan haihuwa. Nimra ta ce, Allah sarki, idan ta zo ki ce ina gaishe da ita, doya da ƙwai zaki bani sai lemu, ta faɗa tana miƙa mata 3,000. Amsa ta yi tana cewa insha Allahu za ta ji. Buɗe leda ta yi ta zuba mata, amsa ta yi ta yi mata sallama ta fito. Tana fitowa sai ga Fadila, da alama daga makaranta take, ta ce, Fadila, Nimra wallahi ga Uwani can tana neman kazarta. Anya ko ba ke ce kika ɗaukar mata ba? Haɗa rai Nimra ta ce, na yi mata me da kaza? Na je gidan mun daidaita. Ta ce kuɗi sai ya kai 100,000 za ta bani. Fadila ta ce, Nimra ki faɗan gaskiya. Na san dai ke da bawa Uwani wani kuɗin sai dai ba kya cikin hankalinki, amma kina cikin hankalinki wallahi Allah ba za ki bata ba. Ko dai cikon kuɗinta ne kika bata kin sayar da kazar ta fi 10,000. Nimra ta ce, ke ji da kanki, na yi miki kama da ɓarauniya? Kar ki ƙara yi min wannan magana tunda zargi na kike yi. Yi haƙuri, ba haka nake nufi ba. Tura hannu ta yi ta ɗora mata a kafaɗa ta shige cikin gidansu tana murmushin mugunta da 'yar waƙar ta ta shiga cikin gidan. Malam da yake zaune yana jin rediyo ya ce, Nimra ina kika tafi da wannan tsohon daren? Gidan anti mai abincin 'yan gayu, ta ba shi amsa tana zama kan tabarmar da yake zaune. Malam ɗago kansa yayi da sauri ya ce, ba dai roƙar ta kika yi ba? Nimra ta ce, a'a na karɓi kuɗina ne a gurin Uwani. Malam ya ce, to Allah ya saka ki ji tsoron Allah. Nimra, duniyar nan da kike gani ba matabbata ba ce, kamar yadda kike ji ni wai wai wata rana ke za a ce ke mutu.
Wallahi Allah Malam bani ta yi. Malam ya ce to. Ajiye mai ta ya ce ba zai karɓa ba. Ta matsa sai ya ci. Ɗaukan ɗaya ya ce Allah ya miki albarka. Amin ya Allah ta ce. Tashi ta yi tana shiga ɗaki, zama ta yi tana waƙar habaici. Buɗe doyar ta yi tana murmushi ta ci. Dare ɗaya Allah kan yi bature. Dai a yanzu ba ni bacin garau-garau. Ubangiji Allah ya ‘yanta ni. Fatima ta ce mama kin ji habaicin da take wa mutane? Mama ta ce ai yana ganin ta ya mata shiru, ga abincinta can idan na hana ta a ce ban kyauta ba. Malam yana jin su bai tanka musu ba. Nimra ko tana gama ci ta fito tana sakin wata ƙatuwar gyatsa ta ce alhamdulillah, alhamdulillah, Ubangiji na yi maka godiya. Wanke hannu ta yi ta shiga ɗaki, kwanciya ta yi tana addu'a domin wani irin bacci take ji. Wannan kenan. Hidaya ta rasa me yake damunta tun bayan tafiyar Amra. Tashi ta yi ta buɗe wardrobe ɗinta, ta cire towel ɗin jikinta, ta ɗauki wata sexy gown iya cinyarta ta saka turare lungu da saƙo, ta saka wannan ta fesa wani. Ko rufe wardrobe ɗin bata yi ba domin dole yau ya biya mata buƙatarta. Ashe banza ya mayar da ita tun da gashi nan zai yi aure, dole ya sauke haƙƙin da yake kansa. Slippers ta saka ta fara tafiya. Fitowa falo ta yi, wayarta da ta ajiye a kan kujera ta ɗauka, ta buɗe wata ƙofa da take facing da ita, sai ga ta a part ɗinsa. Canza tafiya ta yi sai ka ce wata gwazarma, haka ta fara jijjiga jiki ta ko'ina yana motsi. Shiga ta yi, Sahir da yake zaune remote ma a hannunsa yana ƙoƙarin canza channel, da sauri ya juyo jin an dafa shi, kallon sama da ƙasa yake mata, sai ya ɗauke kansa ya ce kar ki ƙara shigo min ɗaki in har ba za ki dinga yin sallama ba. Sosai maganarsa ta yi mata ciwo, amma sai ta danne ta hau kan cinyarsa ta zauna, tana kwantar da kanta a kafaɗarsa ta ce insha Allahu zan gyara. Gani nake yi ko ina nan gidan ina da right ɗin in shiga ba tare da na nemi izini ba. Sahir mamaki ne ya kama shi, anya ko ta san addini? Sai ya ce umarnin Annabi. Annabi ya ce ba za ka shiga aljanna ba sai kun yi imani, kuma ba za ku yi imani ba sai kun so juna. Shin ba za mu nuna muku abin da idan kun aikata shi za ku so juna ba? Ku yaɗa sallama a tsakaninku. Hadisin Muslim. Assalamu alaikum lada 10. Assalamu alaikum wa rahmatullah lada 20. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu lada 30. Turo baki ta yi ta ce wajen ka fa zani, domin ranta ya ɓaci. Haka kurum ya kama mata wa'azi. Sahir ya ce mala'iku suna tare da mutum ko da babu mutane a ɗakin. Wannan koyarwar addinin Musulunci ce. Ki yi addu'ar shigowa, ki saka ƙafarki, ki yi bismillah, sannan ki yi sallama, hakan na ƙara kariya daga shaiɗanu. To kawai ta ce mai tana ƙara shige masa jiki. Sahir ya ce tashi zan shiga toilet. Hidaya ƙara maraicewa ta yi. Ta ce haba sweet, wallahi na ji daɗin zaman nan da na yi, amma mu je na raka ka. Sahir sa kallon ta yayi ya ce mu je ina? Toilet ɗin mana, ta faɗa tana turo bakinta gaba kamar wata ƙaramar yarinya. Sahir ya ce a'a na gode. A hankali ta sauka amma still tana jikinsa. Hannunta ta kai a mararsa, riƙe mata hannu ya ce please ina da uzuri. Idanuwanta ne suka fara canza launi ta ce Sahir idan ka samu sauƙi ka faɗa min, ka daina azabtar da ni. Rintsa ido ya lura maganar auren nan ce ta saka ta ta fara dawowa cikin hankalinta. Ya ce amma dai kin sani na yi miki bayani ko? Kallonsa ta yi ta ce amma a haka kake ƙoƙarin yin aure, baka tunanin zaka cutar da ita? Idan ni na iya jurewa ita fa? Sahir rasa amsar da zai bata yayi. Har ga Allah baya yi wa Hidaya kallon mace, baya sha'awar haɗa jiki da ita, yana ƙyanƙyaminta. Sanin gaskiya ne zai bashi damar aiwatar da dukkan wani ƙuduri nasa. Shi mutum ne da ya tsani zina, ita kuwa tun kafin aurenta aka ga yadda take abubuwanta. Sannan ranar da aka ɗaura mai aure da ita, an yi mai text message an ce kar ka kuskura ka kusance ta in har baka je an gwada lafiyarta ba. Ya so a ce ya yi haka, sai Hajiya ta ce sun je an yi check up komai lafiya, ga bayanai komai a takarda, amma maganar nan da ya gani tana tayar mai da hankali, shi ya saka ya yanke wa kansa wannan shawarar. Lafiya tunanin me kake yi? Ta faɗa tana yi mai wani irin kallo. Babu, ya faɗa yana tashi tsaye. Da sauri ta bi bayansa. Kama ta yi ta ce wallahi Allah in har baka faɗan gaskiya ba, ba zan bar ɗakin nan ba. Har yanzu mamakin yarinya yake yi. Tsayawa yana kallon ta bai ce komai ba. Ya ratsa gefenta ya ƙara tafiya. Da sauri ta bi bayansa tana rushewa da kuka. Bai kula ta ba ya shiga toilet. Hidaya zama ta yi ta ci gaba da kukanta. Ɗaukar wayarsa ta yi da yake ta ga an kira shi. Ganin Sadam ta ja uban tsaki.
Duk da shi yake zuga mijin nata ya yi komai ma don baya nan, da sai abin ya fi mata yawa. Ɗagawa ta yi ta ce, "Kar ka ƙara kiran mijina in har yana cikin gidana, ai wannan shiga haƙƙina ne, ko da yake baka san darajar aure ba," ta faɗa tana jan tsaki. Da sauri Sahir ya ƙaraso domin sarai ya ji duk abin da take faɗi. A hankali take maganar. Ji ya kamar ya mare ta, sai kuma ya dage ya ce, "Wallahi kika ce za ki yi haka wuya za ki sha, me yake damun ki ne? Ko kuma ka ce me yake damun mu? Sahir, kai min adalci kenan, ni kaina ba ka iya da ni ba ka je ka auri wata, ai wannan sai maƙiya su yi mana dariya," ta faɗa tana ci gaba da kuka domin wallahi ta sani ƙawayenta da take ce musu taka cika musu baki idan suka ji dariya za su dinga yi mata. Tausayi ta bashi, zama ya kusa da ita yana janyo ta jikinsa ya ce, "Ki yi haƙuri, komai yana da iyaka, ki yi fatan Allah ya saka shigowar ta alkhairi ne a gare mu, Allah ya yaye mana duk wata damuwar mu. Aure ƙaddara ne Hidaya, idan Ubangiji ya nufa za.